Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Amin summa amin, amin summa amin, amin summa amin. Sarkin yaƙin Afirka. Allah saka da alheri, jazakumullahu khair. Waftana abu Abul khair wa ana abu Abul shar. Amin summa amin. Amin summa amin, amin summa amin. Godiya muke ƙwarai. Allah saka, Allah biya. Allah saka da alheri. Allah biya ku, Allah shi kawo mana ɗauki a cikin ƙasashenmu, Allah shi kawo mana agaji. Allah shi kawo mana agaji. Allah ka rihe asirinmu, Allah ka taimake mu, ka taimaki jami'an tsaronmu, ka taimaki ƙasarmu, ka taimaki shugabanninmu. Na alfarman Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin summa amin. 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 Kaga Alhaji Ibrahim Baffa, abin takaici. Wai gaba ɗaya majalisa Najeriya da sanata da abin nan duka sun ba da goyon baya a je a yaƙi Benin. Wai ita Benin tana da muhimmanci wurinsu, ya kamata su yaƙe ta su maido mata ikonta. Benin, iyakar Benin metar nawa ne gare su? Ya kai iyakar mu, ya kai tsakaninmu da su kilo dubu da wajen 400 ko 700. Allah ya sauƙi, Allah ya sauƙi. Wallahi duk babu masu laihi Alhaji sai Hausawan Najeriya, ƴan uwanmu wa'anda suna kallo shekara 15 kamar yadda kace ana ta kashe mutane. Suna kallo saboda su yadda dalar da suke samu. An buɗa musu akawun Amerika da ko ina, an sai da man fetur duk wata a zuba musu dala. Da sarakansu da masu kuɗinsu da ma'aikwantansu. Wannan dalar da suke samu ita ce sun yarda su anshe ta a kashe duk wanda za a kashewa. Tunda dai ba za a kashe ɗiyansu ba da jikokinsu. Sun tara kuɗi waɗanda ba su iya canye su, ɗiyansu ba su iya canyewa, jikokinsu ba su iya canyewa, amma sun yarda a ta kashe mutane. In ba haka ba kan me? Ƙasa guda a da wani ɓangare ana ta kashe mutane, wani ɓangare ba a yi. To ba gara a raba ƙasar ba, in ma kashi za mu ci mu ci. Allah ya sauke, Allah ka tsare mu, Allah kare, Allah kare, Allah ba mu nasara, Allah ba mu nasara, Allah ba mu nasara. Amin. Ka gama addu'a ko ka gama addu'a, Allah amsa, Allah amsa, Allah amsa duk abin da ka roƙa ne addu'a nan da kai, Allah ka amsa, Allah ka amsa mana. Na alfarman Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhaji Ibrahim Fafa, assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhaji Abubakar, kana jin wani, ina jin ko wa yake da suna, na ga dai Abdulaziz shi ya ɗora shi. Ba ku ɗora shi bisa abin nan ne ya. Sannan kuma Alhaji Abubakar, ai da maganganunka da maganganun shi da abin da kuka ɗanmance ɗaya ne. Ita Faranshi, kun san ita ce ta haddasa yaƙin Biyafara. Yadda aka riƙa ita kamar Faranshi jagorar Amurka ce, jagorar Ingila ce. Aka haddasa yaƙin Biyafara, suna ta satan man fetur na Najeriya, kuma yanzu haka cikin sata suke kullum. To su yanzu gurinsu da bai cika ba, sun bi hanya, sun bi hanya su raba Najeriya biyu ko uku ko huɗu ba su samu ba. To yanzu abin da suke so, in suka haddasa wannan yaƙi na arewacin Najeriya, ko kuma na Najeriya da Nijar, ko na Najeriya da Burkina Faso, ko na Najeriya da Mali. Alhaji Abubakar. Bayan an yi yaƙin, wanda ke rabon sha ya sha, mai mutuwa ya mutu, mai rayuwa ya rayu. To sannan ba nan ba nan sun san sun karya ma Afirka kamballan ƙahuwa. To sannan sai su raba Najeriya 10 in suna so. Duk bakin atata a bakin nazarin wannan ɗan iska na Faranshi kenan. Saboda yanzu ya san duk yadda ya yi, in ya ce ba zai farka Najeriya ba yiwuwa, mu Afirka ba mu tsaya komi, za mu ba da goyon, za mu ba da, ba mu yarda ba, duk bala'in da za a yi, za a yi. Kuma an san mun yi ƙarhin wannan ƙasashe na kudancin Najeriya, wannan ƙabila ta kudancin Najeriya, mu Hausa. To amma yanzu in ya haddasa wannan yaƙi aka yi shi, to shi kenan. Su dama can su 'yan kudancin Najeriya, su dama da san su ne za a yi yaƙi, ba su yarda su kashe kansu, ba su yarda yaƙi ya kai gare su. Ko hari za a kawo mu, Daga nan za a ce za a kawo mu hari daga bakin Jaba, daga Abuja, abin da ya yi nan yau Maiduguri. Daga nan ne za a riƙa yi. Kenan ba daman mu ce mu kai hari can wajen. Nan ne za mu yi da 'yan uwanmu. Kenan sai mun hallaka junanmu, sannan sai su koma. To an gama shi kenan, bayan sun saci abin da suka sata, sannan su rage Najeriya da suke so. Wallahi gurin wannan Macron, bakin gurin shi kenan. Sun ga ba yadda za su yi, sai sun yadda suka haddasa da bala'i a tsakankaninmu, sannan ne suke son su raba Najeriya in huɗu, in biyar, in shida, in bakwai. Amma sun san ba yiwuwa. Abin da ya kiya, abin da yasa sun yi, sun yi. Maimakon su 'yan Najeriya da Hausawa da Hausa Hilani da sauransu duka, tun daga Jaba abin da yana su ce a raba Najeriya, su riƙe arzikinsu na ƙarƙashin ƙasa, su ma can su riƙe arzikinsu na man fetur, su dangana a zauna lahiya. Wallahi da wannan barazana dan uwayensu yanzu kai in an raba Najeriya biyu, an hidda yankin Hausa, yankin kudu daban, dan uwayensu 'yan kudu su ce za su yi faɗa da mu. Kuma mene ne ƙarshen Najeriya? Ba arewacin Najeriya ba? Su ce za su yi wani abu da mu. To da an yi wannan magana ta ƙare, sai kowa cikin shin kanshi a zauna lahiya. Sai gurin Ingila da Faranshi da Amerika bai cika ba kenan. Amma wallahi ba su da wani guri sai na wannan. In ba nan suka samu ba, ba za su zauna lahiya ba. Sai mun yi tunane, mun yi dogon, shugabanninmu su yi dogon tunane, mu ma talakawa mu yi dogon tunane. Najeriya dai kowa sani da Nijar, inda tun daga Kamba abin da ya kai Maiduguri, duka uwa ɗaya uba ɗaya ne. Duk inda ka shiga kai ka samu kilo 300, sai ka samu ɗan wancan wurin. Duk inda ka shiga ka samu kilo 300 cikin ƙasa, sai ka samu ɗan wancan wurin. Tun daga Kamba abin da ya kai Difa. Yanzu Allah ya hisu. Duk abin da suke ni Allah ya hisu. Kuma Allah ya mana maganin su. Allah kare mu, Allah tsare mu, ya kare mana ƙasashen mu da alfarman Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma tabbas, kamar yadda wancan mutum ke gani, tabbas akwai abubuwa da yawa sun tunkaro, an tsaya an yi nazari. Amma su, shi Tinubu ka ya sani, ni Tinubu ba abin da bai sani ba, tun da Hausawa wanda ya kashe mu 'yan Nijar wanda ya kashe sun yi 100,000. Saboda duk mahiyawanci Hausawa da ke Lagos, in aka kasa su uku, dama kashi ɗaya 'yan Nijar. Wanda ya kashe sun yi 100,000. Hausawan da ya kashe nan Lagos sun yi 500,000. Yadda haka Bahaushe kawai ce a kashe. Tinubu gashi nan. To shi ne yanzu yake kuma duk tun sannan tare ke da Macron, tun sannan, tun yana gwamnan Lagos yake tare da Macron. Tun sannan shi siyasar dama bisa aƙidar su dai su dai su rage Hausawa, sannan kuma su haddasa wani bala'i tsakanin dai Hausawa ya junansu, su kashe junansu. Sun zo sun duk Macron wa shi ya ciko jirgi da makamai, jirgi ya sauka Kano, za a ɗan gyara, aka diba duk makamai ne, a ya ce Chad za a kai su. Duk wannan da sa Hilani yaƙi, da sa su riƙa kashe ƴan uwansu, su riƙa kashe ƴan uwansu Hausawa da sauransu da ƴan uwansu Hilani, wallahi duk Macron ne. Kuma shi aiki ne, kwangila ce ake ba, saboda ƙasar su ba ta da arziki sosai. Kwangila ce Amurka da Ingila ke ba su. Babban munafikai na duniya su ne Ingila, Amurka. Amma shi horon shi ya zartar ne, ya hidda nashi rago. Wallahi sai an tashi tsaye a nan shi. Sai mu tashi da alƙanut da addu'a, kowa da kowa, mata da maza. Allah ya wargazar da su. Duk wanda bai da niyya ta alheri a kan Afirka, to Allah ya wargazar da al'amarin shi. Kuma Allah ya kaskantar da su, Allah ya wulakantar da su, Allah ya tozartar da su. Allah dukkan niyyar su da ba ta alheri ba akan Afirka, ko suwa ne, Allah ka wargaza su, Allah ka kaskantar da su, Allah ka wulakantar da su. Dan albarkacin wannan rana, don sanin da ke cikin wannan rana, saboda darajar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ji Abubakar Babba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi, ‘yan uwa da ke cikin wannan gidan Ahlur Riyadus Salihina, muna ma kowa da kowa fatan alkhairi. Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya shige mana gaba ga dukkan al'amurra, dukkan abin da muke shakka da muke gudu da muke neman Allah Ya kare mana shi da gaugawa. Duk abin da muke neman, Allah ya kare mana shi da gaugawa. Allah ka tsare mana sharrin dukkan maƙiya da magauta. Zan yi ɗan tsokaci akan abubuwan da Alhaji Faffa ke jan hankali akan shi, akan 'yan uwanmu na Najeriya. Muna ma 'yan uwa sannunku da ke cikin wannan gida. Sannan akwai ɗan jan hankali da za mu yi ma 'yan uwa, balle ma khasatan 'yan uwanmu na arewacin Najeriya. Kusan cewa akwai abubuwan da ke tunkaro mu na ƙiyayya da tsakanin Turawa da kuma mu Musulmi. Kuma ku sani, 'yan arewacin Najeriya, da mu da ku, babu wanda suke son ya tsira a cikin wannan abubuwan. Shi yasa da suka tashi neman wannan ɓarnar da suke son su shuka, sai suka nemo Tinubu, wanda shi wannan mutum a tarihin shi bai taɓa yin awa 1 ko awa 2 ba cikin aikata alkhairi ga rayuwar shi. Tunda wayanda suka san tarihin shi, gashi nan duk abin da yake aikatawa bai da sauƙi, bai da ragowa akan ta'addanci ta kowane ɓangare, wanda duniya ta ba shi shaida akan wannan, ta ba shi certificate, kuma gashi nan yana cikin yi har yau. Na'am. ‘Yan uwa da ke cikin wannan gida, mu san cewa mu ɗin dai da ke ƙasar Nijar, ‘yan uwa muke ga 'yan Najeriya ta Arewa. Ba za ka taɓa samun mutum ɗaya a Nijar, a arewacin Nijar, ko kuma a Nijar wanda bai da ɗan uwa a Najeriya arewa ko da kudancinta ne. Kuma wannan shine ake ce ma ‘yan uwantaka, shine zumunci. Domin jininmu ya haɗu ta wajen iyaye da kakanni. Amma gashi yau an waye gari siyasa aikin banza, siyasa da babu alheri ko ƙwara ɗaya a cikinta, siyasa da tushen sharri ce, siyasa da tushen raba kanu ce tsakanin wa da ƙane, uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan shi ne Turawa suka kurɗo mana, sai aka waye gari wa'yansu sun ɗauki wannan siyasa fiye da addinin da Allah ya zaɓa mana a zukatansu. Siyasa ta yi tasiri a zukatan waɗansu daga cikin 'yan uwanmu 'yan Najeriya daga arewacin Najeriya. Sun yi buƙatar siyasa da addinin Musulunci da Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Sun yi zaɓen siyasa, sannan siyasan nan tana gwada musu ɓarnarta, siyasan nan tana gwada musu cikaskinta, wanda dukkan walakanci da za a iya ma bani Adam a duniya, a arewacin Najeriya babu ɗai da ya rage siyasa bata ba 'yan ta'adda daman aikata wannan abin ba. Da haɗin kan Turawan yamma, uwayen gidan Tinubu. Na'am. Saboda wani abu ba zai taɓa yiwuwa ba matuƙar zuciya tana da tsoron Allah, zuciya tana da tunanin Allah, zuciya ta san dokar Allah, zuciya ta san alƙawalin da Allah ya yi wa masu yin wannan aikin. Abin ba zai taɓa yiwuwa ba kwata-kwata matuƙan akwai tsoron Allah, akwai kuma yarda da Allah, kuma an yarda in an mutu za a tashi. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Don haka, 'yan arewacin Najeriya ku sani, kun dai ga bala'in nan da ake shinhuɗawa, mu ma mun zauna a cikin shi a lokacin da Turawa suna cikin ƙasanmu. Wanda ikonmu ga su ga 'yan ta'adda, amma Turai, Faransa ta hana a taɓa ko ɗai. Sai dai su kashe mana sojoji, amma sojinmu ba sa da ikon taɓa ko ɗaya daga cikinsu. Wanda wannan magana na same ta a bakin wani soja a nan Najeriya, arewacin Najeriya, ya nuna cewa an sanar da shi cewa in ya kuskure ya kashe ɗan ta'adda ɗaya, akan aikin shi. Wayannan abubuwan kenan in kun kula, ɗan Juma da ɗan Jummai iri ɗaya ne da abin da aka yi mana a ƙasanmu. Iri ɗaya ne da abin da aka yi mana a ƙasanmu. Don haka uwa ɗaya uba ɗaya ne da waɗanda suka yi mana ta'addancin nan da waɗanda suke yi ma Najeriya ta'addancin nan, iri ɗaya ne, babu wani bambanci. A lokacin da sojojinmu ake hana su taɓa 'yan ta'adda, gashi kuma a Najeriya su ma ana hana soja su taɓa 'yan ta'adda. Har ya kai soja ba sa son su je inda 'yan ta'addan nan suke saboda ba sa da daman su taɓa su. Kenan kitsawa aka yi da 'yan siyasa. Wannan shine ribar siyasa. Wannan shine ribar siyasa, kuma don haka aka shigo ma Afirka da siyasa, saboda a dawo muku da colonization. Wannan mulkin mallaka shine ake so a dawo mutane da shi ta ƙarƙashin siyasa. Na'am. To don haka 'yan uwa, dole mu ja hankali a yi taka tsantsan. Dole mu ja hankali a yi taka tsantsan. Dole mu ja hankali a yi taka tsantsan saboda mi? Turawa za su iza mu ne, ba za su iya fitar da mu ba. Don Allah ‘yan uwa, abin da aka yi a shekaran jiyan nan a Cotonou, Afirka ce ta yi asara ko Turai ta yi asara? Sannan ita Najeriya, shugabannin Najeriya, abin da suka yi, sun yi abin da yake da gajeren tunani. Yaushe ne wanda hannunka ke cikin wuta yana ƙauri da hayaƙi, kuma ka ringa ce ma wani ya yi hankali kai ya toye? Menene riba? ‘Yan uwanmu ‘yan Najeriya, ‘yan arewacin Najeriya, ku sani wannan shugabanni suna zalunta ku kuma suna zaluntan kansu. Dalili shine akwai lokacin da suka kwashi sojin Najeriya sama da 500 da wani abu suka kai aka yi musu rummus a Tinzaouaten a Mali. Ba ku san an yi wannan ba. Yanzu kuma suna kwasan sojin suna kaiwa wasu ƙasashe saboda biyan buƙatan Turawa kaɗai, su bar marayi, iyaye su rasa 'ya'yansu, mata su rasa mazansu, 'ya'ya su rasa iyayensu, yanne su rasa ƙannensu, ƙannai su rasa yayunsu, sanadiyyar son zuciyan wasu 'yan mutane tsiraru domin Turawa su yaba su. Shin yanzu wannan aikin da suke yi, da aikin Allah ne suke yi irin wannan, da yanzu mun hita daga cikin irin wannan mummunan hali da muke ciki. Da Allah ne suke mu biyayya kamar yadda suke mu Turawa biyayyan nan, da yanzu mun wadata. To Allah sawwaƙi, Allah sawwaƙi, Allah sawwaƙi. Na'am. ‘Yan uwa, aka zo tun lokacin Olusegun Obasanjo aka kawo wannan, aka ƙirƙiro Boko Haramun. Ba a santa ba, kalmar ma ba a santa ba, sai lokacin da suka yi niyyar creating wannan ta'addanci, sannan aka fara samun labarin wasu na ba da labarin wai Boko Haramun. Kalmar da ba a santa ba ma kwata-kwata. Yanzu aka waye gari, aka horar da 'yan ta'adda a dazuzzuka, yanzu dazuzzukan suna nan har yanzu sun buwayi gwamnati. 'Yan ta'adda daban-daban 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 an zo an ajiye a Najeriya. Saboda me? Saboda arzikin da ke ƙarƙashin ƙasa a Najeriya. Aka zo da wannan ta'addancin. Ana nan ana sace arzikin ƙasan nan, sannan kuma goron da za su ba shugabanni da talakawan da ba su ci ba ba su sha ba, shine su jawo musu yaƙi da wata ƙasa da gangan. Menene riba a cikin wannan? ‘Yan uwa, a yanzu Boko Haramun 'Yar'adua, Obasanjo, lokacin da suka gama komai aka yi ready ana son a fito da wannan kalma ta Boko Haramun, sai da Obasanjo yana sauka daga bisa mulki, Umaru Musa 'Yar'adua ya hau. A lokacin aka yi kistatan wannan ta'addanci na Boko Haram. 'Yar'adua ya yi 'yan shekarun shi, Allah mai shi wa'adi. Goodluck Ebele Jonathan shi ma ya hau, abu ya buƙasa wanda ta'addanci har cikin Abuja ya kai. Tun wancan lokacin ba a yi tunanin warware wannan abin ba. Me ribar da ake samu? Menene abin da ake samu banda hasara? Kuma da haɗin kan waɗansu shugabanni na ƙasa. To me za su gaya ma Allah gobe in suka mutu? Ko ko ba su yarda za su tashi gaban Allah ba ne? Na'am. Wannan abu da ya faru a ƙasanmu kenan, 'yan Nijar tun da daga talakawansu har shugabanninsu sun yi 'yan Najeriya sanin sharrin Turawa, domin mu aka fara ma wannan abin. Aka zo da nihin taimaka mana, wanda a lokacin da sojinmu za su kori 'yan ta'adda, kahin su cin musu Turawa su shiga tsakaninsu, sojinmu da 'yan ta'addanmu, su hana su su kai inda za su kai. Irin abin da ke faruwa a yau a Najeriya, tun da kwana-kwanan nan ba a daɗe ba, an kori 'yan ta'adda daga nan Nijar sun gudu sun shiga Najeriya. Sai ga sojin Najeriya sun shiga tsakanin sojinmu da 'yan ta'addan nan. Allah ya kiyaye, tun nan da an samu matsala, Allah tsaye da abin. Kwana-kwanan nan ba a daɗe ba. Kenan kun ga irin abin da Turawa suka ringa yi mana a ƙasarmu Nijar a da. Sojinmu ga su ga 'yan ta'adda suna kallo, su 'yan ta'adda suna da ikon su kashe sojinmu, amma Turawa sai su hana su sojinmu su rama abin da 'yan ta'adda suka yi a lokacin siyasa. A lokacin siyasa abin da aka dinga mana kenan. To 'yan uwa 'yan Najeriya, ku sani, in an ka kashe mutum a Nijar, Afirka ta yi asara. In aka kashe mutum a Najeriya, Afirka ta yi asara. Wannan abin da Tinubu yake so ya haɗa arewacin Najeriya da Nijar a buga, a yi faɗa. Ku sani, Turawa dai suna can ƙasashensu, babu abin da zai shahe su. Abin da ɗai suke da shi a ciki shine arzikin ƙarƙashin ƙasa da suke sata a Najeriya, kuma suna kashe al'umman Najeriya. Shine ribarsu. Tinubu bawansu ne, karensu ne, babu abin da yake ma haushi a duniya sai abin da zai gyara mu Turawa da rai. Na'am. Jama'a, yanzu a arewacin Najeriya wannan ta'addancin da ake yi, 'yan uwa, ana yin shi ne saboda mi? Saboda ma'adani, albarkacin ƙasa, albarkatun da Allah ya zaɓi 'yan arewacin Najeriya ya kawo su, ya shinhuɗa a kan albarkar ƙasa wadda ya ajiye musu a ƙarƙashin ƙasa. Malmakin da suka da gano arzikin da ke ƙarƙashin ƙasa, a haɗa kai, gwamnati ta yi abin da zai amfani ƙasa, ya amfani 'yan ƙasa, ta amfani waɗanda suke zaune a wajen, su arzita, su wadata, su samu nutsuwa, su samu kwanciyar hankali. Sai Turawa suka kurɗo, sai suka nuna ma 'yan siyasa, suka nuna ma ruɓaɓɓun shugabanni cewa sun yi su buƙatar wannan arzikin na ƙarƙashin ƙasa. Kuma suke amfani da 'yan ƙasai domin su kashe kansu da kansu, su kuma Turawa suna kwashe arzikin ƙasar. Mun ga a arewacin Najeriya wurare da yawa inda jiragen Turawa ke sauka, suna kawo makamai, suna kawo kayayyakin ɗiban arzikin ƙarƙashin ƙasa, suna kawo abubuwa na ta'addanci, su suke da riba. Arewacin Najeriya sai dai asara. To ku iya sanin cewa kahin wannan abin ya bayyana da yawa gare ku, mu aka fara ma a Nijar. Arewacin ƙasar nan Bas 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 na Turawa ya kai biyar na ƙasa-ƙasa daban-daban. Da muka gano sharrinsu, muka gano ta'addancin da suka zo mana da shi, Allah ya tada mana jajirtaccen shugabanni masu tausayin talakawansu, masu ƙaunar ƙasarsu, suka zo suka shiga tsakanin talakawa da wa'yancan da ke kashe talakawan nan, aka tada su daga wannan ƙasar suka koma ƙasashensu. Na'am. Don haka, ku iya sani 'yan Najeriya 'yan uwanmu, surtu balle ma arewacin Najeriya, akwai mutanen kirki, akwai mutanen ƙwarai, akwai masu gaskiya, akwai masu son gaskiya. Matsalar guda ɗaya ce, ita ce an rinjaye su, an fi su yawa, an fi ƙarfinsu, sai dai su zamna cikin takaici da kuttu da baƙin ciki akan abin da ke gudana, ba yadda za su yi. To ‘yan uwanmu ‘yan Najeriya, majority, majority, ku sani babu wurin zuwa daga duniya sai ƙiyama. Wanda duk ke raye a yau zai iya tuna ƙanin shi, ko wan shi, ko baban shi, ko kakan shi ya mutu. Ku sani mu ɗin ma canza mu, ko ta hanyar ku ko ba ta hanyar ku ba, mun tabbatar da mutuwa dole ce, za mu mutu. To amma muna ma Allah godiya saboda mun riƙe amana da Allah ya yi mana alƙawali. Inna Allah ya amurkum an tuwaddul amanata ila ahliha. Allah yana umurcinku ku mai da amana ga mutanenta. ‘Yan Nijar mun riƙe ma Najeriya amana tun daga ƙananan mu har manyanmu, tun daga talakawan mu har sarakunanmu, tun daga shugabanninmu na ƙasa, mun riƙe ma Najeriya amana tsawon lokaci. Amma yanzu su ne suke nema, su ne aka ba matsayi, su ne aka ba kwangila yadda za su kawo mana cikas ga rayuwarmu. Wanda a yanzu maganar nan da muke, hatta shugabanninmu da ke jagorancin ƙasar Nijar a yau sun yi wa Najeriya goma ta arziki domin kare mutuncin 'yan Najeriya, kare rayukan 'yan Najeriya. Waɗanda ke bisa mulki a yau, masu shekaru da yawa a Najeriya saboda kare mutuncin Najeriya, akwai su da yawa muna nan tare da su. Amma yau gashi suna son su maida mana mummuna akan mai kyau da aka musu. Na'am. To ku sani, Allah ya yi alƙawalin kullu nafsin za'iqatul maut. Kowane mai rai zai ɗanɗana mutuwa. Wannan shine kuma mun yarda da wannan. Shi ya sama har muka riƙe addini 100%, muka yarda da Allah 100%, abinda duk Allah ya ce mu yi muna yi. Domin me? Domin mu mutu, mu haɗu da Allah lami lahiya, mu samu sakamakon abin da ya samu. Domin mun yarda da addini, mu ba mu ɗauki addini abin wasa ba, mu ba mu ɗauki alƙawali abin wasa ba, mu ba mu riƙe amana abin wasa ba, mu ba mu riƙe uwantaka abin wasa ba, mu ba mu riƙi maƙwabtaka abin wasa ba, wanda amana ce Allah ya haɗa tsakaninmu. Don haka, dole mu yi aiki da abin da Allah ya samu domin mu gamu da shi lami lahiya, mu samu sakamakon alƙawalin da yamma wayanda suka riƙe amana, wayanda suka riƙe alƙawali, wayanda suka riƙe zumunci, wayanda suka riƙe haƙƙin maƙwabtaka. Wannan abin yana da haɗari ga ‘yan uwanmu ‘yan Najeriya, kuna wasa da amana, waɗansu daga ciki ba duka ba, kuna wasa da zumunci, waɗansu daga ciki ba duka ba, kuna wasa da alƙawali, waɗansu daga ciki ba duka ba, kuna wasa da addini da Allah ya ce ga dokokin da ya tsara domin mu kiyaye, mu mutu, mu gamu da shi lami lahiya, mu samu sakamako. Ina amana, ina kwanciyar hankali, ina nutsuwa ga mutumin da ke son a haɗa kai da shi a cuci maƙwabcin shi, a haɗa kai da shi a cuci ɗan uwan shi, a haɗa kai da shi a cuci musulmi, a haɗa kai da shi a cuci ɗan ƙasar shi. Mutanen da ke wannan aiki har yau a Najeriya, ku duba da haɗin kan waɗansu daga cikin 'yan ƙasan nan ne.
Waɗansu daga cikin 'yan ƙasan nan ne, waɗansu daga cikin 'yan ƙasan nan ne ake haɗa kai ana cutar 'yan ƙasarsu da gangan. Kuma yau an wayi gari hatta maƙotaka, maƙoci da maƙoci, za a haɗa kai da waɗansu daga cikin ku a cutar da maƙwabta, kamar dai ba za a tahi lahira ba. Na'am, to wa'annan abubuwan jan hankali ne da jan kunne. ‘Yan uwa, ku duba ku ga abin da ke gudana. Tun daga Biyafara, Faranshi ta zo ta ƙirƙiro su, aka zo aka kashe dubban mutane a Najeriya da makircin Faransa. Har yanzu akwai tsofaffin sojoji, akwai 'ya'yan marayu, akwai 'ya'yan tsofaffin sojoji da aka kashe iyayensu a yaƙin Biyafara. Suna nan Najeriya suna raye. Akwai ƙannan sojoji waɗanda aka kashe a yaƙin Biyafara. Suna nan Najeriya suna raye. Waɗanda ba za su taɓa manta da wancan abin ba. ‘Yan uwa, yanzu yau kwana nawa, shekara nawa da yin wancan za a manta, a zo kuma a sake jawo ku, a sake tura ku fitina tsakaninku da ‘yan uwanku, maƙotanku. To kuna ganin akwai riba, ko dai Turawa ke da riba akan wannan abin? To wannan abin ya kamata ‘yan uwanmu ‘yan Najeriya a farka. Wannan shine matsalar siyasa. Za mu kawo kaɗan daga ciki, wanda muna da dogon tarihi tun lokacin Olusegun Obasanjo. A lokacin ba a san menene ta'addanci a Najeriya ba. A lokacin ƙasashen Turawa suka shirya ajanda ta tsaga Najeriya, ta raba Najeriya. Har suka hidda lokaci suka ce shekara kaza Najeriya za ta tsage biyu. Suka ɗebo sojojinsu daga Amerika suka kawo dajin Maiduguri suka ajiye wa'annan mutane. Ashe a lokacin da suka ajiye wa'annan Turawa suna koya musu yadda za a yin ta'addanci. A zahiri suna gaya mutane cewa suna koya ma sojin Najeriya yadda ake faɗa da ta'addanci, a lokacin babu ta'addancin. Na'am.